Allah likita, ka taimaka min, mahaifiyata tana cikin wani hali. Ka Kin ga, fice min daga gani. Na gaya miki idan ba ku da kuɗi kan ƙara ganin ƙafar ki ba za a duba tan ba.
A wani ɗan ƙaramin gari da ake kira da garin Alkama, akwai wata kyakkyawar yarinya ana kiranta da Amna. Amna iyayenta gaba ɗayansu talakawa ne, mahaifinta maɗinki ne, mahaifiyarta kuma ba ta da wata sana'ar yi, domin tun Amna tana jinjira, mahaifiyarta take fama da ciwon kansa. Har Amna ta yi girma, amma mahaifiyarta tana yawan fama da jinya. Wata rana a yayin da ciwon Mama Jummai ya tashi, wato mahaifiyar Amna, suka je suka kai ta asibiti. A lokacin sai suka kai ta asibitin kuɗi domin ya fi kusa da gidansu, kafin su je asibitin gwamnati, kuma sun san sai an fi kulawa da ita fiye da asibitin gwamnati. Amma a lokacin da suka je asibitin, sai likitan ya sharo musu kuɗaɗe masu yawan gaske, waɗanda kwata-kwata ba za su taɓa iya biyan wannan kuɗin ba. Sai Amna ta durƙusa har ƙasa tana roƙon likitan nan. Likita, don Allah don Annabi ka taimaka mana, ka duba mahaifiyata, wallahi tana jin jiki, ba ta da lafiya kwata-kwata, za ta iya rasa rayuwarta. Don Allah likita ka duba ta, duk abin da ka kashe mata, in Allah ya yarda za mu biya kafin mu bar asibitin nan. Sai likitan ya duba Amna sai ya ce da ita, ke yarinya, kalle ni da kyau, wannan asibitin kuɗi kuke ba asibitin gwamnati ba. Idan har kun san ba ku zo da kuɗi ba, ku fice ku bani guri. Domin ina da mutane a waje waɗanda suke jira na masu mahimmanci. Idan ba ku shirya ba, ku bani guri, ina da abin yi. Sai Amna ta ce da shi, haba likita, a matsayinka na mai ilimi kuma likita, bai kamata ka riƙa wulaƙanta marasa lafiya irin haka ba. Yanda ka san muhimmancin lalura da kuma ba da magani, kamata ya yi ka taimaka mana, ba wai ka rinƙa gaya mana maganganu masu zafi irin haka ba. Sai likitan ya duba Amna sai ya ce da ita, lalle ne yarinya, sai kuma kawai in rinƙa duba mutane kyauta ba tare da an bani ko sisi ba. Da yake ni da na tashi gina asibitin nawa, wani ne ya bani kuɗin da zan gina. Kin ga yarinya, ku tashi ku fice min daga guri ko in sa a zo a fitar da ku ta ƙarfi. Sai Amna ta dubi likitan sai ta ce da shi, babu komai likita, za mu tafi. Amma ina so ka san da cewar ba kai ke da rayuwa ba, kuma ba kai ke da lafiya ba. Kuma inda rai da lafiya, insha Allahu wata rana sai na zama likita, sai na zama babban likitan da ta wuce matsayinka. Sai likitan ya sheƙe da dariya, sai ya dubi Amna sai yake cewa da ita, lalle ne yarinyar nan kin samu ƙwarin gwiwa. Ke a ina kika taɓa ganin ɗan talaka ya zama likita ko ya zama wani abu a rayuwa? Mutanen da ko kuɗin magani kun kasa bayarwa, shine mahaifinki zai iya biya miki kuɗin da zaki je makarantar likitoci? Ko kin ɗauka karatun likitancin a banza ake yin sa ba tare da an kashe maƙudan kuɗaɗe ba? Sai Amna ta ce da shi, in Allah ya yarda likita, sai mun ƙara haɗuwa da kai a lokacin da na zama babban likita. Sai suka yi tafiyarsu, suka koma gida don babu yanda za su yi. Bayan sun koma gida, Amna ta kwantar da mahaifiyarta, sai take cewa da mahaifinta, Baba, in Allah ya yarda ina so ko ta wani hanya, in dai hanyar halacci, ina so in zama likita. Sai mahaifinta ya ce da ita, Amna, kin taɓa ganin ɗan talaka ya zama likita? Abin da likitan nan fa ya gaya miki gaskiya ne, ta ya za ki iya zama likita? Sai Amna ta ce da mahaifinta, zan iya baba, insha Allahu zan iya. Sai mahaifin nata ya ce da ita, tunda dai har kika ce za ki yi, to na sani tabbas za ki iya ƙoƙarinki. In Allah ya yarda ko Amna, sai inda ƙarfina ya ƙare, amma zan tabbatar da cewar na harhaɗa miki kuɗin da za ki tafi makaranta. A lokacin da Baba ɗan ƙarami ya koma shagon ɗinkinsa, akwai wasu mutane guda biyu, Kallamu da kuma ɗan Iliya. Sai suka zauna suna hira. A kowace rana suna zuwa shagon Baba ɗan ƙarami, su zauna yana ɗinki su kuma suna hira. Wani lokacin suna ɓalla rake suna hira. Sai Kallamu yake cewa da Baba ɗan ƙarami, gaskiya Baba ɗan ƙarami kana da ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfin hali.
Kalle ka fa ka ga talaka kamar ka, wai amma yarinyar ka Amna wai ita ce za ta zama likita. Sai ya sheƙe da dariya. Sai shi ma Kallamu ya ce da shi, Sai ni ma na ji ina jin wani abu. Sai ɗan Iliya ya ce da shi, me kake ji Kallamu? Sai Kallamu ya ce da su, har na fara jin ina jin a jikina zan zama shugaban ƙasa. Sai suka ƙara sheƙewa da dariya. Sai suka dubi Baba ɗan ƙarami suka ce da shi, gaskiya ɗan ƙarami ka taro arada daban mu, hakan fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu yanda za a ɗauki Dala daban mu, saboda haka wani maganar ɗiyarka ta zama likita ka bar shi kawai. Mu ma ba wai ba mu da yanda za mu yi ba ne, muka bar ‘'ya'yanmu ba su yi wani karatun boko ba, mu da ma muke da rufin asiri bare kuma kai. Idan kuma ka matsa sai ɗiyarka ta je makarantar likitoci, to wallahi bar ka ji in gaya maka, duk bashin da nake bin ka wallahi sai ka biya ni. Shagon da Baba ɗan ƙarami yake yin ɗinki ya kasance shagon Kallamu ne, a jikin gidan shi shagon yake. Sai Kallamu ya ce da Baba ɗan ƙarami, kar ka manta fa, ka fi shekara 5 baka biya ni hayar shagona ba, amma a hakan na barka na ƙyale ka kake yin ɗinki. Sai yanzu kuma maimakon ashe kana sane za ka iya haɗa min kuɗin bashi na, amma ka ƙyale ni ina shan wahala. Tun da gashi yanzu za ka haɗa wa ɗiyarka kuɗin zuwa makaranta, to wallahi baka isa ba. Bari ka ji in gaya maka, na baka nan da wata 1, ka harhaɗa ina ka ina ka, ka bar min shago, wallahi ba za ka ƙara yi min ɗinki a shago ba. Sai ɗan Iliya ya ce da shi, wallahi kuwa Kallamu ka yi min daidai, wallahi ƙwace shagonka, don mu ma ba a banza muke samun kuɗin ba. Sai suka tashi suka yi tafiyarsu. Sai Baba ɗan ƙarami ya tsaya yana hawaye, sai yake cewa, za ku iya hana ni shagon ɗinki ko ku hana ni sana'ata, amma ba za ku taɓa iya hana ni jin burina a cikin zuciyata ba, kuma ba za ku taɓa iya hana ni yin addu'a ba, kuma in har zan yi addu'a, na san da cewar Ubangijina yana jina, zai taimake ni ta inda ban yi tsammani ba. Sai Baba ɗan ƙarami ya koma gida, sannan ya sanar da Mama Jummai a lokacin da take kwance tana ta faman jin jiki, da kuma Amna da take zaune kusa da ita tana ba ta kunu. A lokacin da Amna ta ji maganar da mahaifin nata yi, sai ƙwalla mai zafi ta riƙa zubo mata, sai ta tashi tana ta kuka. A lokacin da take kukan ne, sai ga wata ƙawarta Amira ta shigo. Sai Amna ta rungume Amira tana kuka, sai take cewa da ita, burina ba zai cika ba Amira, ba zai cika ba. Mahaifina da ya fara tara min kuɗi, an kore shi daga shago. Ba ya da abin da zai biya min kuɗin da zan je makaranta. Gashi an riga an kusa a daina ɗiban ɗalibai. Sai Amira ta ce da Amna, haba Amira, ki daina kuka mana, ki farwala lamuranki ga Allah, Allah zai share miki hawaye. To, ni yanzu na zo miki da labari ne mai daɗi. Za ki yi shiru ki ji ko ko za ki ci gaba da kukan nan? Sai Amna ta share hawayenta, sai ta ce da ita, na daina, ina jin ki Amira. Sai Amira ta ce da ita, dama na zo na gaya miki ne, gwamnati ta fara ba da tallafin karatu ga yara masu hazaƙa, kuma kin ga tunda muka gama makarantar sakandare kin fi kowa maki, kina da matuƙar ƙoƙari da kuma basira. Na tabbatar da cewar idan kika yi jarabawar nan za ki ci. Sai Amna ta rungume Amira sannan ta yi mata godiya. Washe gari kuwa Amira ta zo ta raka Amna ta je ta yi wannan jarabawar. Ba a wani ɓata lokaci ba kuwa sai aka sanar da cewar Amna ta ci wannan jarabawa. Sannan gwamnati ta ba ta tallafi. Ta tafi makarantar likitoci ta yi karatu. Ba a wani daɗe ba Amna ta zama babbar likita. Likitan da ya wulaƙanta Amna ana kiran shi da Likita Idi. Wata rana a yayin da yake
Wata rana zai shiga aikin fiɗa. A ranar da zai shiga aikin fiɗar,
sai ya samu ya shawo, ya sha giya sosai da sosai. Yana ganin cewar kafin lokacin da zai shiga giyar za ta sake shi, amma har ya shiga cikin giyar ba ta sake shi ba. Hakan ya sa ya illata mara lafiyar da yake yi wa aiki, har ajali ya yi. Bayan an yi bincike a kansa, aka gano cewar giya ya sha ya maku. Hakan ne ya sa ya samu wannan matsalar. Aka kore shi daga aikin likitanci, sannan aka lalata masa takardunsa ta yanda ba zai taɓa yin aiki ba har abada. Haka ya koma rayuwar talauci da kuma ƙunci.
Ya ebi iyalansa suka koma rayuwa a karkara. Wata rana sai mahaifiyarsa ta kamu da ciwo mai tsananin gaske. Suka je asibitin karkara, amma sai aka ce babu likita, sannan babu magani, ba kayan aiki a asibitin. Sai wata ma'aikaciyar jinya take ba su shawara da su je asibitin birni, domin a nan ne za a iya kulawa da mahaifiyar tashi. Ba ya da zaɓi, haka ya harhaɗa ‘yan kuɗaɗen da yake da su, ya tafi da ita asibitin birni. Amma sai dai an ƙi a kalle su saboda ba su da ko sisi. A lokacin da ya tsuguna yana kuka riƙe da mahaifiyar tashi, sai ga Amna ta fito da ma'aikatan jinya a bayanta. Sai ya yi sauri yake cewa da ita, "Don Allah, don Allah likita taimako, taimako likita, don girman Allah ki taimaka mahaifiyata za ta mutu." Sai Amna ta dube shi kamar bata gane shi ba, sai ta ga kamar ta san fuskar tashi. Sai can sai ta yi nazari, sai ta ce da shi, "A'a, kamar likita Idi." Sai ya ce da ita, "Ni ne wallahi ni ne, don Allah likita ki taimaka mini." Sai Amna ta matsa kusa da shi, sai ta ce da shi, "Bawan Allah, za ka iya tuna baya? A shekara kaza, wulaƙancin da kai wata yarinya da mahaifiyarta ba ta da lafiya tana fama da ciwon jeji?" Sai likita Idi ya shiru yana tunani. Can sai ya tuno da yarinyar da ta yi mai alƙawarin za ta zama likita, sai ya ce da ita, "Ba dai ke ce wannan yarinyar ba?" Sai Amna ta ce da shi, "Ƙwarai kuwa ni ce. Kaga ko yanzu za ka tabbatar da cewar ba wai kuɗi ko isa ne suke yin abu ba. Ikon Allah ne kawai yake aiki. Gani a yanzu na zama babban likita kuma har na wuce matakin da ka kai a likitanci. Amma ina likitancin naka? Ina kuɗaɗen da ka tara a lokacin da kake aikin likitanci? Saboda haka ka je ka kula da mahaifiyarka da su." Sai likita Idi ya ce da ita, "Gaskiyanki yarinya, don ba zan ma fara roƙonki ba, don ban cancanci ki taimaka mini ba, amma zan iya roƙonki abu ɗaya don girman Allah, shine ki yafe mini na yadda na yi baris na ƙi tausaya wa mahaifinki ko duba ta ban iya yi ba." Sai Amna ta tausaya masa, gashi duba da ta yi, tsohuwar tana jin jiki. Sai Amna ta ce da shi, "Babu komai likita Idi, na yafe maka. Kuma zan duba mahaifiyarka, ba zan taɓa yarda mu zama ɗaya ni da kai ba." Amna ta sa aka shigar da mahaifiyar shi ciki, ta duba ta, sannan ta sissiya mata magungunan da duk take buƙata. Bayan ta warke ta sallame su. Wannan shi ne ribar mutumin kirki, kuma haka ake so kowane mutum ya zama, ya rinƙa saka alkhairi ga sharri. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.